أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu yi tsokaci game da mutuwar wata 'yar gala waɗanda suke kiransu da suna 'yan solo a mutuwar gidan gala. Ma'azallah, ta baro gidan iyayenta, ta bar jihar su, 'yar Legas ce, sunanta Z Legas. Ta baro inda iyayenta suke, ta koma wata jiha daban, ta tare a can, take rayuwar gala, rayuwar da rayuwa ce ƙarƙashin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. A irin wannan yanayin Allah ya ɗauki ranta ba tare da wasu dalilai da suke tabbatar da ta tuba daga waɗannan miyagun ayyuka ba. Abin mamaki, abin tausayi, na ga wani, ko in ce wasu ma daga cikin abokan sana'a ta, maimakon su ɗauki darasi su yi tunanin bari su tuba, kawai ƙara ƙoƙarin wanke sana'a suke. Wani su ma ya fito yana cewa shi ɗan solo ne, alfahari ma yake da sana'ar, kamar da za mu ji bidiyon su a gaba. Ba shakka a cikin mutuwar wannan akwai darasi. Ba za mu ce wuta ta tafi ba, amma kuma muna ji mata tsoron ta tafi wutar. Domin me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana yanayin ƙarshen mutum, yanayin makomarsa. A hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah na cewa me? Innamal a'malu bil khawatim. Kawai ayyuka ana la'akari da ƙarshen ne. Wanda ya rayu, ko da yana rayuwar da'a, idan ƙarshen sai mutu akan mu na hanya, to fa ana ji mai tsoron tafiya wuta. A hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: yub'athu kullu abdin ala ma mata alaihi. Za a tashi kowane mutum ne akan abin da ya mutu. Idan ka mutu akan da'a, za a tashe ka akan da'a. Misali, Sheikh Ja'far, Allah ji kansa, wanda ya mutu yana sallah, za a tashe shi yana sallah. Idan ka mutu kana mai azumi, za a tashe ka kana mai azumi. Allahu akbar. Idan ka mutu akan hanyar zina, za ka mutu akan hanyar, za a tashe ka akan hanyar zina. Ka mutu kamar wanda kwanaki aka faɗa ya mutu yana zina da mace. Abin takaici, an ce ma kamar wani shugaban ƙaramar hukuma ne. To da wannan zinar zai tashi ranar gobe kiyama. Shi yasa ake ta gargaɗan mutane, mutum ya ɗabi'antar da kansa akan ayyukan alheri. Galibi mutane abubuwan da suke yau da gobe akai suke mutuwa. Haka sunnar rayuwar ta nuna. Mutum ya ɗabi'antar da kansa akan ayyukan alkhairi, to insha Allahu akai zai mutu. Duk wanda kuma mutu akan aikin alkhairi, ana kyautata zaton ya tafi aljanna. To wannan mata mai suna Zee Lagos, gaskiya shawarar da nake ba ƴan uwanta, su goge bidiyoyinta gaba ɗaya. Bidiyonta babu wani abu na alheri a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Duka raye-raye ne da abubuwa. Yana da kyau mu kalla, don haka ya zama darasi ga iyaye, ya kuma zama darasi ga waɗanda suke ganin halattawa kansu sana'ar da Allah ya haramta, suke ganin mafita ce, cin abinci ne, suke ganin cewa babu komai don sun raba hanya da Allah, inda sun samu kuɗi shikenan. Kuɗi aikin banza ne, baka da maraba da dabba. Ka samu kuɗi, ka ci, ka sayar, dabba ta kwaci abu, ta ci, ta ka sayar, me marabarka da wannan? Baka da maraba da dabba. Ribar ka da cinyewa ka a ce da halal kake ci kake sha, kuma ka samu halal din, ka tafi da ita ta hanya ta halal kuma ma kada ka ci ni halal na nema kuma ka kashe ta hanyar haram. Da haka bari mu kalli waɗannan bidiyoyi.
Mutuwa da yau ta sake yin halinta, kuma dama can wannan abun ba bakon abu ne ba game da mutuwa ba. Kwatsam yau dai mutuwa gashi inda ta faɗa, kuma a wajen da ta faɗa ta tunatar, ta karantar, ta wa'azantar. Ai babu babban wa'azi a duniya kamar mutuwa. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima.
Smoke the Ghana, get the her, Khalifa. If they want my vibes, just pay him to get in Ghana. I'm a lesser kasha, all the one is clear Allah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan TikTok, ni ce ta ku Zee Lagos. Na gaishe.
Yan mata masu kuɗin mani. Yan mata masu kuɗin mani. Haka yake. Sosai. Yan mata masu kuɗin mani. Yawa.
Muku rahama, kamar da kuke gani, wannan ita ce Zee Lagos, kuma waɗannan ayyukan da kuka tana yi daidai akan wannan ta mutu. Akan wannan ta mutu, ko da a lokacin da ta mutu jinya take yi, amma dai wannan ɗabi'ar ita ce ɗabi'ar da aka santa ita. Sai dai muna fatan kafin mala'iku su ziyarce ta, Allah ya sa ta tuba. Duk da yake ba mu sani ba rashin lafiya ta yi ko ka mutuwar fuji'a ce, domin irin wannan mutum galibi zaka tarar ya mutu ba tare ma da wani ciwo ba, ba tare da ciwo ba. Irin su Allah ya kama musu uquba, mutum yana cikin bacci sai ya zarce, ba wani ciwo, ba wani hatsari, ba wanda ya san za su mutu. Wani ma da za a je zaka tarar ga wayarsa nan yayi chatting ba da jimawa da mutane ba. Wani ma za ka ga posting ɗinsa online, amma kuma ɗan ƙanƙanin lokaci bayan haka Allah ɗauki kayansa. To da haka akwai darasi a cikin mutuwar wannan baiwar Allah. Duk yanda mutum zai yi, yayi duk yanda zai ya kyautata alaƙa da Allah. Mutum ya kiyayi rayuwa a ƙarƙashin inuwar saɓon Allah da sunan cewa wai abinci yake ci. Irin waɗannan in kai musu wa'azi, ka nuna musu wannan hanyar da suka bi ba mai kyau bace ba. Mace ta baro garinsu, ta bar gidan iyayenta, ta tafi tana rayuwa ba tare da wani maharami ba. Sana'ar ta kiɗa da rawa da waƙa. Idan abin ya tsaya iya nan ma da sauƙi, galibi sai ka samu banda wannan wasu, ban ce fa ita ba, kada a ce na jefe ta da abin da ban sani ba. Da yawa sai ka samu suna haɗa da karuwanci, ko ma karuwancin shine fi yawa. Ita wannan sana'ar rawa da kiɗan kawai neman shari'a shi me ake cewa shahara ne wanda zai ba su kwastomomi. Galibi haka zaka samu mace ta baro gidan iyaye ta tafi tana rayuwa a wata ƙasa, a wata jiha, ba uwa, ba uba, ba dangi. A irin wannan yanayin ta mutu, kuma wani ya fito yana cewa ai mutum ya kirki ce. To magana ta gaskiya, wannan yaudarar kai ce muke. Ita kanta irin wannan abin da suka fito suna yi ba zai amfane ta ba, ba shi take buƙata ba. Iya abin da za mu ce, tunda sun ce tana sallah tana azumi, muna fata Allah ya yafe mata. Ba za mu fasa cewa Allah ya yafe mata ba, saboda ta mutu akan musulunci daidai da abin da suke faɗi, bata mutu a kafira ba. Wannan kuma mu da zahiri abin da za mu yi aiki kenan. Idan mutum ya mutu a zahiri yana sallah, to za mu yi mai sallah yadda ake wa musulmi sallah. Za mu roki Allah ya yafe masa, ya ji kansa, amma muna ji masa tsoron makomarsa, domin duk abin da muke na duniya mu sani na cewa wani ya mutu mutumin kirki ne, ko kuwa ga kwaba ya yi, sai a tafi a zakulo sai yan alkhairansa kaɗan sai a riƙa yaɗawa, ko ai ta yabo, ai mai yawan kaza ne. Wannan ba zai hana Allah ya masa azaba da laifinsa ba. Hadisin da ya ce an wuce da wani ana yabo, annabi ya ce wajabat, wani kuma ana suka, annabi ya ce wajabat, wancan aljanna ce ta wajaba, wannan wuta ce ta wajaba. Annabi ya yi hukunci da aikin kowanne, wanda a hakika abin da aka faɗi gaskiya ne, saboda su sahabbai ai ba irin mu ba ne ba. Sun yabi wanda suka san yana da alkhairi ne. In wancan kun ga ai ba su shi wannan kamar yadda wancan ba sharri suka mai ba, to shi ma kuma wannan wanda suka faɗi alheri akan ba wai mujamala suka yi suka wanke shi kawai dan a ce ya tafi aljanna ba. Amma mu yanzu mutane mujamala muke, mutum sai ya mutu akan sharri, sai ga ana ta yaɗa alkhairi da wanda ya dace ya bas da wanda ma bai dace ba, sai a fito a ta yaban wannan mutum wai dan a ce ya tafi aljanna. To wannan ba zai kuɓutar da mutum a wajen Allah ba. Ya zama shaidar da aka yi ma ta dace da ayyukanka. In ta dace da ayyukanka shikenan, amma bata dace ba, shaidar zurci, babu abin da hakan zai janyo masu fushin Allah. Sannan ya ishi misali ga masu irin wannan sana'ar, a ce ka mutu ka rasa wanda zai fito ya sheje ka a mutanen unguwarku. Wani ya ce ai wancan mutum ne kirki ce, makwabciyar mu ce, ko wata ta ce ai ajin mu ɗaya islamiyya, ko wani daga dangi ya fito, kai wancan mai sada zumunci, wancan mai ibada, ko wata ta ce a ai wancan makwabciya ta ce ko kishiya ta ce, mun yi zaman lafiya. A rasa wanda za su yabe ki sai wasu 'yan solo, 'yan rawar gala irin ki, su za su fito su yabe ki, wanda su kansu aikin su in ka zazzage aikin su ka duba za ka ga ba mai kyau ba ne ba. Suna rayuwa akan turba da bata dace da addinin su ba, wasu yabe ki to akan wani addinin? Don haka nake ganin wannan baiwar Allah ba ma fatan Allah, muna roƙon Allah ya yafe mata, ba ma fatan Allah ya azabtar da ita, muna fata kafin ta mutu ta tuba. To amma ba shakka muna jiye mata tsoron makomarta, kamar yadda da wani zai mutu akan da'a, akan bauta, ka ce ga wata ɗaliba can a islamiyya ta mutu, ko ga wata mata a gidan miji ta mutu akan gwiwa, ba za mu taɓa cewa 'yar aljanna ba ce, amma muna kyautata zaton tana aljannar. Muna roƙon Allah ya sa tana aljanna, shine zaton da muka fi kyautatawa. Saboda duk wannan abin da kaga ana yi, galibi rayuwar da muke a duniya wallahi ita ce za a maimaita a lahira. Wanda ya ɗauki janibin da'a, to wallahi da wannan zai tashi ranar lahira. Wanda ya ɗauki janibin sabo, da wannan zai tashi. Duk wanda ya ɗabi'antar da kansa kan sabon Allah, Allah ka tsare mu, wallahi shine abin da zai gani bayan mutuwarsa. In kayi mai kyau, wallahi bayan mutuwar ka shi za ka gani. In kayi mara kyau, bayan mutuwar ka shi za ka gani. Yau Zee Lagos ake cewa ko tata ta ƙare, duk abin da ta aikata shi take gani, duk abin da ta aikata.
A kaddara shekarar ta 30 a duniya, cikin shekaru 30 ɗin nan in ka ɗauki shekaru 15 misali, ta ƙara shekaru 15 a rayuwarta tana baliga, to wallahi duk abin da ta yi shi za ta gani. In ta yi alkhairi tiryan tiryan za ta riƙa gani, in sharri ta yi tiryan tiryan za ta riƙa gani. Kaga wannan ya isa darasi ga waɗanda suke irin wannan sana'a su fito su tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza harama shay'an harama thamanahu. Duk abin da Allah ya haramta, to cin kuɗin abin ma haramun ne. Ka tabbatar abin da zaka ci haram ne. Wanda ya ɗaga hannu yake addu'a, Annabi ya ce fa inna yustajabu la, ta ina za a amsa masa? Wa mat'amuhu haram, abincinsa haram, wa mashrabuhu haram, ruwan shansa haram, wa malbasuhu haram, tufarsa haram, wa ghudhiya bil haram. Wanda rai akan haramci, ta ina ne kake zato wanda aka ƙi amsar addu'a su za a karɓi ayyukansa? Da aka ku tuba gabanin lokaci ya ƙure muku. Ga mutuwa nan. Kwanan nan wata yar fim da ake cewa Momee Gombe muka aika mata da sako da irin wannan, muka bata misali. Kuna ji kuna gani ana ta mutuwa dama da haƙu, masu sana'o'i irin naku suna ta tafiya, amma kuma kuna ƙara kangara, kuna ƙara tsokana Allah subhanahu wataala. Dan Allah, yanzu ita wannan da ta mutu, waye yake ji a ransa da waɗannan ayyukan za ta tsira a gaban Allah? Allah ba ta tsira a gaban Allah da waɗannan ayyukan ba, don ba abin da za su ja mata sai fushin Allah. Abin da za ta tsira da shi, in Allah ya sa an dace tana da wasu alkhairan, to su za su amfane ta. Da haka ya kamata kowa ya wa kansa hisabi. Duniya budurwar wawa, yau kake mutum, gobe kake ba mutum ba. Yanzu yanzu ana yi da kai, ana ji masu kaza, an ce ba wani. To lokacin da kake da rai gani kake ba komai, amma daga ran da ka mutu, wallahi ta'ala zaka san cewa da komai. Za ka yi ƙoƙari a gyara. Bari mu kalli bidiyon wanda ya ce yayi magana akan cewa an ce an wulaƙanta gawa ita wannan mace, amma kuma ba su wulaƙanta gawarta ba. Wani ya ba da kuɗi kaza, duk abokan sana'ar ta ne, an je an kai ta gidansu, an mata sutura. A ganin da ya ce tana sallah tana kaza, yayin da shi kuma ɗayan yake ma ikirarin cewa sana'a su mai kyau ce, shi a riƙa kyautata zato ko menene, shi ma wannan sana'a da ita yake kaza ta masa komai. Bari mu kalli bidiyon su, daga baya sai mu ƙarin bayani da za mu yi akai.
Mu je daga nan.
Muka je muka dangana ta ga wadda ita ce uwarta, ma'ana ƙanwar mahaifiyarta wadda ta riƙe ta a hannunta. Ita muka ɗauke ta muka bata, kuma aka suturta ta a cikin mutunci da kamala kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Aka yi mata wanka, aka kama da mu, aka rihe ta domin Allah. Ko mu muna kira ga ciyamomin gidajen wasa da duk solon da za ta zo ta zauna inda yake, ya kasance cewa akwai wanda ya kawo ta, kuma akwai wanda ya kawo ta, a san gidanta, a san daga ina ta zo, ko ba haka ba? Saboda gaskiya muna da tabbacin wasu ciyamomin suna kyautatawa, irin su Alhaji Murtala, Aminu Ƙaura Goje, Murtala Small in ka koma Kano, suna tausaya ma yaran nan da suke tare da su suke neman abinci. Amma kai wanda ke gefe baka san mene ne ke faruwa ba. Bai kamata a ce mutane suna shaidar zur ba. Abinda Alhaji Murtala ya kashe game da aje a kai ta gidansu, iya kuɗin mota kaɗai, ni ne shaida, saboda ni ya wakilta, shi bai jin daɗi, ni ne ya wakilta ni shiga gaban mota aka kai ta har gaban iyayenta. Abin da ya kashe naira kusan 300,000. Kuma muka ƙi yin wasa jiya, gidan ya ƙi yin wasa, ya sa aka dafa abinci da nama, aka yi ma yarinyar nan addu'a, aka ba da abinci sadaka, aka yi sadaka masallatai, ya biya mata bashishshika, ya biya mata bashishshika. Da yanzu haka ana cikin biyan bashishshikan, ba a gama biya ba. Amma mutane waɗanda ke Abuja, Port Harcourt, Kano da ma waɗanda ke nan Lagos ɗin cikin Alabar Rago sun koma gefe suna cewa babu wani gatanci da aka nuna ma wannan yarinya da Allah ya anshi abin shi. To gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Ina kira ga mutane da su ji tsoron Allah, su bar shaidar zur. Abin da ka gani shi ya kamata ka ba da shaida, ko in ka yarda da mutumin da ya ga abin nan ya gaya maka, in ka yarda da shi, ka tabbatar da mutum ne wanda ba zai iya maka ƙarya ba, shine ko shi ya gaya mana abu, ni ba zan yaɗa ba. Ni abin da na sani ko aka koyar da ni shine nake zuwa in yaɗa gaba. Amma yanzu domin Allah, domin Annabi, ko da a ce yarinyar nan ba solo take yi ba, yadda muka daɗe da ita a nan Alabar Rago ana zaman mutunci, ana ne, ai ko wani ya zo ya gaya maka, Malam Saifullahi, ya ce maka wai wannan yarinya wai an bagga wata a wulakance, an mata mene ne, an yi mene ne, kai ka ce ƙarya ne. Saboda ko ba a solo yanzu gidan duniya ba ciyamomin solo ba komi.
Muna da yaƙinin ba ma irin su Alhaji Murtala ba, ko mu yaransu da muke ƙarƙashin su muke zaune da su, in Allah da ba za mu bari wanda ya zauna ƙarƙashin su ba yana musulmi yana sallah ya mutu, ko da arne ne shi ya mutu, ba mu san yadda muka yi muka danganta shi ga 'yan uwan shi ba domin su je su riƙe shi cikin kamala, su suturta shi cikin kamala, ba zai yi ba. Kai Malam Saifullahi ka sani mun zauna da yarinyar nan a nan Alabar Rago, karanci duk wanda ke da shekara 15 nan kasuwar ya san yarinyar nan ba faɗa take da mutane ba, ba faɗa take da mutane ba, ba ta zagin kowa, kuma an ba da tabbacin yarinyar nan tana yin sallah, in watan azumi ta zo tana azumi, tana kyautata ma uwayenta, tana kyautata ma abokan zamanta. Ka san ko duk wanda ya kama wannan gaɓai, Malam Saifullahi, ai ka san cewa ba mutum ba ne wanda za a zo a ce maka wai an ƙyale shi, an ƙyale shi haka nan wurin ya mutu yana sallah a matsayin shi na musulmi, ƙasa ta musulunci.
To, assalamu alaikum mutane masu daraja, ina kowa fatan yana lafiya, barka da warhaka. Da farko ban yi niyyar magana ba, amma na ga ba zan iya jurewa ba. Saboda mu wannan sana'ar mu ce, ni ɗan solo ne, ina alfahari da solo. Ta yi min riga, ta yi min wando, na taimaki ƙannena da ƴan uwana, sannan ina alfahari da maigidana. Abin da nake so ka gane, a kowace harka akwai alkhairinta, akwai sharrinta. Idan kai ɗan kasuwa ne, ko kana fita shago, ko kana business na ƙasa da ƙasa, ko international kake, kana ji, akwai alkhairin sana'ar da kake, akwai sharrinta. Kamar yadda sana'ar mu akwai masu ɓata ta ta zama mara kyau, amma mu fa mun ɗauke ta sana'a kuma tana taimakon mu da mu da ƴan uwanmu. Za ta iya yiwuwa yanda nake taimakon ƙannena da ƴan uwana ko yanda wasu suke yi, kai ba ka yi, kai da kake tunanin kai wani ne ko mutumin kirki, don ko buɗe fayil ɗinka ban ba, ba zan ma buɗe ba. Rabi'u FKD, look at Rabi'u FKD. To shi kenan, da kai nake, na ga ba zan iya jurewa ba. Wannan baiwar Allah, wulaƙantar mu, mu 'yan solon, ba ta kai gawan mu ta mutu a tsallaka ta ko a wulaƙanta ta ba. Kun zo kuna ta magana, na jijji duk a wani gurin an wulaƙanta gawarta saboda 'yar solo ce. To ko kafira ce in dai tana sana'ar mu, idan ba ciyamomin solo akwai 'yan wasa, akwai wanda ta zauna mutunci da su. Barantana baiwar Allah nan ba ta faɗa, kuna cewa 'yar solo. To solo is my business, shine sana'a. Allah ne ya sa a nan abincin mu yake. Kuma kowace sana'a akwai alkhairinta, akwai sharrinta. Ka sani. To kai da kake ma musulmi kake wannan magana, bawan Allah, baka yi kanka adalci ba, dan ba mu ne baka yi wa ba. Mu 'yan solo ne, muna alfahari da solo. Ina ka manta hadisin da hadisi guda banda aya da kake karanta in ka yi karatun Alƙur'ani mai girma, banda aya da hadisi idan ka yi, aka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ina ka manta wannan hadisi? Sannan kuma aka ce maka iyyakum wazzanna, na hane ku da yin zato, fa inna zanna akzabul hadis. Ina ka manta wannan hadis ɗin? Duk ina ka manta a matsayinka na musulmai kana da suna Rabi'u, ba zan zage ka ba don abin ya kai in fito ina zage-zage, amma idan na zage ka kai ma ya zama kai. Wai Allah ya sa 'yar wuta ce makomarta, wa iyazu billahi. Wannan to Allah ne yake yankewa. Dan muna 'yan solo mu ba kafirai ba ne. Mun yi makarantar addini da Muhammadiyya. Yanda na daku a makarantar allo, Rabi'u, ko rantsuwa ne wallahi baka daku ba. Yanda na daku a gurin mahaifina akan na yi karatu, akan wannan karatun addinin kai baka yi ba wallahi. Muna harkar solo mu ba kafirai ba ne, musulmai ne kamar ka. Sana'a muka ɗauke shi kuma Allah yana rufa mana asiri a ciki. Kuma muna fatan wannan sana'ar idan alkhairi ce a gurinmu, Allah ya dawwamar da mu a cikinta, mu mutu muna masu imani. Idan akwai sana'a, za ka ji wani ya ce ai akwai sana'o'i da yawa kamar ya a nan Allah ya nufe ni, ko na gwada can na gwada can, ka sani na jarraba wasu abubuwan da yawa na kasa, a nan abincin mu yake kuma muna sa rai muna kan mu kyakkyawan zato. Ka zo kana ce mana ƴan wuta ce, wa iyazu billahi. To dan Allah abokaina ƴan wasa na duka duniya, in dai ka san ɗan solo ne kai ɗan wasa, dan Allah ka ce min amin a comment section. Ya Allah ya Ubangiji, wannan baiwar Allah da ta rasu, Allah ka ji kanta, Allah ka yi mata rahama ya Allah. Allah ka sa aljanna makoma ya Allah. Allah idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Na Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka iya mana, Allah ba za mu iya ba. Allah ka kare mana ƙasarmu da addininmu a duk inda yake a faɗin duniya. Kana can gida a zaune, dan muna solo mun zama kafirai. Ga masu banding, ga masu Sata, ga kafirai suna zagin fiyayyen halitta, baka fito kai magana a kansu ba, wanda suka yi ɓatanci da annabinmu, sai a wannan musulmar kake cewa kafira, wai Allah sa wuta ce wannan. To Allah ne yake yankewa, ba a shiga hurumin Ubangiji, Allah ne yake yankewa. Kamar yadda za ka yi addu'a ba ta haka wani zai mata mai kyau. Allah ya ji ƙanki, Allah ya miki rahama Zainab, Allah ya sa aljanna makoma, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. Na bar ku lafiya, na gode.
To Allah muku rahama. Bayan sauraron waɗannan bayin Allah, a taƙaice a wani mizani za ku saka maganganun su? Shin za su zama hujja na kuɓutar da wannan baiwar Allah? Shin za su zama hujja na su ci gaba da abin da suke yi? Na daidai ita waɗannan maganganun da suka faɗi ba za su yi mata ƙara mata komai ba, domin ba akan turba ta daidai kuke ba. Ba irin ku ne za ku yabe ta haka ya zama tsira ba. Mutanen da suke aikin da kuke faɗa tana yi na ɗa'a, waɗanda da wannan aka san su, su ce muna ganin ta a masallaci tare muke sallah, tana zuwa sallar jam'i misali, inda namiji ce, ko da ke matan ma ai suna zuwa, shari'a ta yadda, ko a ce makarantar mu ɗaya a islamiyya, ko mutanen unguwar su ce kai ai wancan ba a taɓa samun ta da kaza ba, wannan shida za ta samu. Amma ku da kuka fanɗare kuke ci da sha cikin abin da Allah ya haramta muku, duk shaidar da za ku ba da a kanta ba karɓaɓɓiya ba ce. Ko ranar alkiyama mutumin banza baya shaidar mutumin banza, sai dai mutumin kirki. Ko da mutum ya ɗan fanɗare, sai mutumin kirki in ya fito shine zai iya cewa a ai wane duk da yana da kuskure amma alkhairansa muna fata sun yi rinjaye, yana da wasu alkhairai kaza. Da haka ni shawarar da nake baku kawai ku tuba shine yafi sauƙi. Ku tuba ku canza sana'a. Wannan sana'ar da kuke yi bata halatta ba, kuna cin abin da zai janyo muku fushin Allah ne, abin da zai tauye ku a gaban Ubangiji, abin da in kun mutu akai zai janyo muku azabar wuta da dawama a wutar jahannama. Da haka ku tuba ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine takaitaccen abin da zan faɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da mummunan ƙarshe, ya kuma ba wa ainihin sauran masu irin wannan muguwar ɗabi'ar wato darasi su ɗauka, ya ba su ikon gyarawa. Iyaye su ma su ɗau darasi, su daina barin 'ya'yansu suna shiga duniya. Kana musulmi ka bar 'yarka ta tafi wata uwa duniya, kawai kai abin da take kama shine yake rufe maka baki. To ran da ta mutu ta tafi wuta, ka yi bayani. Yakka kai kana nan, kuɗin da ta baka, ita tana can tana wuta. Ke ma ɗin kuma in kin ce dan iyayenki kike ko dan ƴan uwanki, to kin tara musu, ke kin tafi wuta jahannama. Da haka sai a gyara. Allah Ubangiji ya shirya ya kuma tsare mu daga mutuwa akan turba ba wacce take madaidaiciya ba. Ita kuma na roƙon Allah ya yafe mata. Abin da muke fata kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.